Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Sauda Zakariya. A shekarun baya na kasance mai bada wani shiri na ku san ma'anar sunayenku a cikin wannan shafi. Tun bayan komawa na makaranta shirin ya tsaya. A halin yanzu ina karantar nursing ne. Ga kaɗan daga cikin shirye-shiryen da na gabatar a baya a cikin wannan shirin.
Suna na uku, Bashir. Bashir na nufin mai kawo labari mai kyau.
Suna na biyu, Mustapha. Mustapha na nufin zaɓaɓɓe. Suna na uku, Abdulƙadir. Abdulƙadir yana nufin bawan mai iko. Suna na biyu, Maryam. Maryam na nufin mai yawan bauta, kuma sunan mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Suna na uku, Jamila. Jamila na nufin kyakkyawa, kuma sunan ɗiyar Sayyidina Umar radiyallahu anhu ne. Namijinta ana kiran shi Jamil. Suna na biyu, Kulsum. Kulsum na nufin ‘yar ɓulɓul mai kumatu. Suna na biyu, Abida. Abida na nufin mai yawan bauta, ana kiran namijin da Abid. Suna na farko ta ɓangaren maza, Khalil. Khalil na nufin aboki. Suna na biyu, Burhan. Burhan na nufin hujja.
Wannan ci gaban na shekaran jiya ne. Suna na farko ta ɓangaren maza, Mujtaba, yana nufin zaɓaɓɓe, kuma laƙabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da na gabatar. Insha Allahu idan na samu dogon hutu zan bada numban waya. Duk sunan da kake so ka san ma'anar shi, in ka turo mana, insha Allahu za mu baka amsar sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.